Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da gobarar dajin ƙasar Amurka a jihar California a birnin Los Angeles. Gobarar da ta sabbaba asara mai girma ga ƙasar Amurka, asarar da ta wuce hankali, ta wuce tunani, gobarar da ta gagari 'yan kwana-kwana, ta gagari jiragen yaƙin su waɗanda suke amfani da su wajen kashe gobara, ta gagari dukkan wani shiri nasu da dukkan wani tanadi nasu. Ga dukkan alamu wannan gobarar dajin tana iya faɗaɗa da har sai ƙasashen duniya sun fara kaiwa Amurka tallafi, domin a halin da ake ciki su da kansu suna sanar da cewa wannan gobarar shawo kanta zai iya ɗaukar kwanaki a nasa hasashen kenan na 'yan adam, domin kuwa yana iya wuce yadda suke tunani. Halin da ake ciki yanzu, wannan gobara ta raba dubunnan mutane da gidaddajinsu, wanda a jiya a cikin shirin da ya gabata mun ambaci cewa sama da mutum 130,000 ne suka rasa muhallinsu, suka tsere suka tafi sansanin 'yan gudun hijira, inda muka ce gidaje akalla 2,000 ne. Sai dai daga baya adadin gidajen ya karu, yanzu maganar dubunnai ake yi, domin ko a jiya ana maganar gidajen ya haura 10,000, zuwa yanzu ta yiwu gidajen da wato wuta ta ƙone sun wuce 20,000, domin wutar tana ci gaba ne ba tsayawa ta yi ba. Ko a yanzu kaji an ce ga adadin abin da aka yi asara, to fa bayan minti ɗaya za ka iya ƙara jin wani adadin ya ƙaru. Da haka Amurka na cikin matsala. Haka zalika gidaje sama da 300,000 suna cikin matsala, kamar da Robert Luna, shugaban 'yan sandan Los Angeles, ya bayyana.
Just to summarize on evacuations for all the fires that we're dealing with, evacuations orders stand at approximately 153,000 residents that are under evacuation orders and approximately 57,830 structures at risk.
A cewarsa akalla akwai gidaje 153,000 waɗanda akwai yiwuwar za a kwashe su daga yankin su sakamakon wannan gobara. Haka zalika kimanin mutum 166,000 tun an aika wasu da gargaɗin cewa su shirya, su ma abin zai zo kansu. In ka haɗa adadin ya kama sama da mutum 319,000 kenan.
And then evacuation warnings, approximately 166,800 residents under both warnings, or I'm sorry, those are just specifically for warnings.
Wannan in ka haɗa da mutum 130,000 da suka gabata da 58,000 waɗanda gidajensu a yanzu suke cikin wato barazana ta wannan gobara.
What I want to go to next, and we started talking about this last night, is curfew.
Duka in ka haɗa adadin zai iya baka sama da gidaje 400,000 da wani abu.
A curfew order has been established for the Palisades and Eaton Fire areas and all mandatory evacuation zones.
Ɓarnar wutar dajin bata taƙaice akan gidaje ba, ta lalata ma'aikatun gwamnati, makarantu, asibitoci, duka ta haɗe su da ƙasa.
That will be in effect.
Haka zalika hanyoyin sadarwa da wutar lantarki duka sun lalace, sun ƙone a cikin jihar.
It was in effect last night, and it's going to be in effect tonight at 6 p.m.
A halin yanzu babu kiran waya, babu yanar gizo a wannan yanki.
So it ended at 6 a.m. this morning. It'll take effect again until 6 p.m.
An saka dokar ta ɓaci, kamar da Robert Luna ya bayyana cewa sun hana shige da fice a yankunan da abin ya shafa.
I'm emphasizing that.
Ba ma wai don kawai kiyaye rayukan masu shiga wajen ba, sai don kiyaye yankunan daga barayi, saboda ana samun sace-sace a wasu yankuna da gobarar ta ritsa da su. Ga dukkan alamu gurin da gobarar ta ci kuma aka kashe wuta a gurin, ana samun barayi suna shiga wajen, da wasu gurare da mutanen gurin suka gudu suka bar wajen, sun tsere sun bar gurin, barayi suke saɗaɗawa suna shiga yankunan da ba mutane suke yin sata. Kaga kenan a ko ina akwai barayi idan irin waɗannan abubuwan suka faru, waɗanda suke kiran hakan da ainihin ganima. Duka wannan musiba ta faɗa wa Amurka a ƙarƙashin yaƙi mai taken "Ni ne ubangijin ku" daga Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah yana so ya tabbatar musu da cewa shi mai kudura ne, shi mai iko ne akan komai. Kamar da ajiya na faɗa muku, ta yi su suna cewa wato wani dalili na kimiyya ne haddasa gobarar. Wani a comment section ya ambaci cewa sun ce wani ne ya je cinna wutar. Wannan abin mamaki ne ƙwarai a ce wato mutane bala'i idan ya same su ba sa iya tuna da Ubangiji subhanahu wataala. In kuka ga haka, to Allah yana so bala'in ya ta samun mutanen, domin tunowa da Allah sababi ne na a yayewa mutum musiba, kamar yadda suke ɗora zargi a halin yanzu kuma ba dai akan hukumomin ƙasar cewa sun yi sakaci, ba su ɗauki matakan da suka dace ba har wannan gobara ta zo ta faru. To duka wannan dai yana nuna maka gajiya wasu ta fuskar addini da yanda wato maguzanci yake ƙara tasiri a cikinsu. Kai ka ce ba musulmi a ƙasar, ba kirista a cikin ƙasar, kai ka ce ƙasa ce zallar ta maguzawa, saboda raunin addini da ya tasiri a cikin ƙasar Amurka. Duk da yake ba a ce babu ba, amma ba su ne suka fi tasiri ba. Kiristocinsu duk sun zama kamar 'yan jeka-na-yi-ka, ba wai kiristoci ne waɗanda suke riko da addini ba, har gwanda ma musulmansu waɗanda suke shigowa addinin musulunci saboda kamar ƙarfin addini Shi addinin Musulunci in za a yi shi sai dai a yi da gaske, ba wasa a cikin addinin Musulunci. To amma kuma musulmai ba su ne suka farin jaye a cikin ƙasar ba. Wannan shine dalilin da yasa maguzanci yake ƙara ƙarfi a cikin Amurka, musamman a wannan gwamnatin ta 'yan Democrat, 'yan liberalism, gwamnatin su Biden, waɗanda manufofin jam'iyyarsu shine ba wa ɗan adam dama ya abin da ya ga dama da sunan 'yanci ba tare da duba da maslahohi na addinin su ko al'adunsu na ƙasar ba. Saɓanin sabuwar gwamnati wacce aka zaɓa, zaɓaɓɓiyar gwamnatin Trump wacce take jiran gado, waɗanda wato 'yan Republican, waɗanda aƙidarsu shine 'yan conservatism ne, shine kamar kiyaye manufofin addinin Kiristanci wanda shi farin jaye a ƙasar da kuma al'adu na Turawan Amurka na iyaye da kakanni. Shi yasa 'yan iska suke murna da gwamnatin Biden. Dukkan 'yan auren jinsi ba su baje kolin su sun fito fili sun bayyana kansu ba irin wannan lokacin na Biden. Idan Trump ya zo, to fa za a ga canji ta wannan fuska ɗin. Ko da dai ba za a magance matsala ba, domin kuwa duk ƙasar da ba ta musulunci ba haka take, ba za ka taɓa samun ta ta zama daidai da irin ƙasashen da musulunci yake da rinjaye ba. To amma dai za ka ga kamar ɓangaren abin da ya shafi addinin su na Kiristanci ya yi tasiri, wanda ko Kiristanci ne ya tasiri a waje, to za ka tarar ana ɗan samun wato rangwame na maguzanci. Akalla dai za ka ji suna ambatan abin da yake addini ne. Idan abu ya faru, fastoci za ga suna da tasiri a gwamnati sama da lokacin waɗancan. Almuhim dai sakaci da addini ko ma rashin ɗaukar addini da kima ya sa ba sa alakanta abin da ya faru da su da cewa wani abu ne na jarraba daga Allah subhanahu wataala, balle har hakan ya sa su gane cewa zunubansu ne. Shi sa aje muka ambata muku cewa a lokacin Trump, lokacin corona, lokacin yana ikirarin cewa a koma ga Allah, saboda shi yana da kishin Kiristanci, saɓanin wannan Biden wanda dama can a asalinsa ko da yana jingina kansa da Kiristanci a wasu lokacin, to dan Sihiyoniya ne, mabiyan Bayahude ne mai aƙida irin ta su wato na Isra'ila Netanyahu. Aƙidarsa ɗaya kwana-kwanan da aka fito da manganinsa yana tabbatar da cewa aƙidarsa kenan. Wannan ta fuskar sa rigar addini kenan, amma a haƙiƙa kawai ba maguje ne wanda yake marawa wato maguzanci baya, shine sabuwar duniya wacce ba mai tsangwama, New World Order, mutane su yi abin da suka ga dama ba tare da duba da wasu manufofi na addini. Wannan shine hakikanin ra'ayoyinsa, kuma shine abin da jam'iyyar sama ta ɗauko kwangilari a duniya. Saboda haka wannan gobara musiba ce Allah subhanahu wataala ya aika musu, musamman saboda zunuban Amurka na marawa zubar da jinin bayan Allah baya a duniya. Kuma wannan kaɗan aka gani akan abin da zai iya zuwa nan gaba, kaɗan aka gani akan abin da Allah subhanahu wataala zai iya yi masu a nan gaba. Shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Adam Abdallah Mahmud Adam, a ɗaya daga cikin malaman Potiskum, ya yi huɗuba ta musamman akan wannan gobarar dajin da malam ya yi bayani filla-filla akan abubuwan da suka faru, tare da bayani akan laifukan Amurka da yadda Ubangiji subhanahu wataala ya bullo musu ta inda ba sa zato, da darasin da ke cikin wannan gobara. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu saka muku jawaban malam domin ku ji komai daga bakinsa daki-daki.
وصلوات الله والسلام ما ناح طير الأيك والحمام على النبي المصطفى البشير الهاشمي المجتبى النذير وآله من بلج الصباح وصحبه ما هبت الرياح. بذكر الله ترتاح القلوب ودنيانا بذكراه تطيب. معاشر الكرام، إن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته وسلس بكم معاشر المؤمنين، فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين، وأنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. Bayan haka muna yabo, muna yabawa, muna godiya ga Sarki Allah. Muna neman taimakonsa da gafararsa da agajinsa, muna roƙon kariyarsa ya tsare mu, ya kare mu daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu.
Hakika wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, kuma wanda Allah ya batar shine bacacce. Muna shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya. Kuma muna sake shaidawa lalle hakika annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka, mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, mafificiyar shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mafiya sharrin al'amura su ne fararru ƙirƙirarru a cikin addini. Hakika tabbas duk abin da aka kage shi, aka ƙirƙire shi, aka cusa shi cikin addini wadda bai zo a cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai ba, sunansa kage. Kage da ƙarya da ƙirƙira cikin addini bata ne, bata da ma'abautansa matattara su ta jahannama, Allah shi kare mu. ‘Yan uwa masu imani, matashiyar huɗubanmu a yau wannan Juma'a ta 10 ga watan 7, watan Rajab na wannan shekara ta 1446 bayan hijirar manzan Allah, farin jakada, fiyayyen halitta, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wadda ya zo daidai da 10 har yanzu ga watan Yanayir, watan Junairu na shekarar 2025. Huɗubanmu a wannan mimbari namu mai albarka na Madaki Baba Islamic Center tana batu ne akan hara'iku gabati California, izatun wa ibar wa durus. Shine taken wannan huɗuba. Abin da ke faruwa currently, yanzu haka, a jiha mafi girma ta America, jihar California, abin da ke faruwa na gobarar daji wa'azi ne Allah ke wa duniya. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan abin da ke faruwa na gobarar daji a jihar California da ke America, a kuma yankin Los Angeles, yana tabbatar da Allah gaske ne. Idan baka san Allah ba, je ka kalli wannan gobarar dajin. Idan baka san wane ne Al'azizu ba, baka san ne Allah ba, je YouTube kan imaninka. In kai mai tsoron Allah ne, wannan zai ƙara maka tsoron Allah akan tsoron Allahnka. Wannan abin da ke faruwa na wannan gobarar ɗaya-ɗaya a nau'inta, wannan gobarar wanda tarihin Amerika bai taɓa ganin irinta ba, tana tabbatar da alƙiyama gaskiya ne. Kuma abin da Allah ya faɗi na cewa zai tayar da wannan duniyar tsakankanin ƙiftawar ido gaskiya ne. Saboda haka wannan wa'azi ne ba ga Amerika kaɗai ba, wa'azi ne ga duniya gaba ɗaya. Domin wannan gobarar a cikin awanni tana nema ta shafe yankin Los Angeles daga map ɗin duniya. Yanzu haka biranen da aka shafe fiye da shekara ana yaƙi, ana musu lugudan wuta, sun fi wannan yankin na Los Angeles daɗin gani. Ka je ka yi muƙaranar hotunan ka gani. Ka ɗauki biranen da aka shafe fiye da shekara a yankin Gabas ta Tsakiya ana yaƙi, ana harba makamai na roket ba dare ba rana. Ɗau waɗannan biranen ka kalle su da kyau, sai ka ɗau wannan yankunan na Los Angeles ka kalle su, ka ga wanne ya fi daɗin gani. Saboda wannan masu abin ne da kansu, ɗan garuwa ya ga hadari.
Masu abin ne da kansu suke yi. Allah ya aiko wani bawa cikin bayinsa don ya zame musu ‘yar manuniya akan ƙarfin ƙudurar Ubangiji. Hayaƙi, turiri Allah ya aiko, tiririn da ke rikidewa ya tashi ya koma gobara, wanda duk abin da ya samu, duk abin da ya yi karo da shi, kamar yadda Allah ya bada labari game da Adawa, ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fala yura illa masakinuhum kazalika najzil qaumal mujrimin. Wallahi tallahi shi yake faruwa a Los Angeles. Iska ce wanda ta samo asali daga tiririn hayaki, sai ya rikide sai ikama da wuta. Sai Allah ya aiko kuma iska wanda ita kuma take ɗaure ma wannan wutar gindi, take ɗaukanta ta kaita inda Allah yake so. Kana ganin tsakaninka da wajen akwai tazara, a cikin ƙasa da awa ɗaya, a cikin ƙasa da awa ɗaya wutar fa take gudun kilomita 150. In ba Allah ba zai iya wannan? In ba Allah ba zai iya wannan? Ka duba ƙarfi irin na Amerika da duk abin da ta tanada na fito na fito da gobara, amma shugaban ƙasa ya fito yake cewa kowa ita kansa, gwamnati ba za ta iya komai ba. Duk abin da ake da duk ƙoƙarin da cibiyoyi na ba da agajin gaggawa da kashe gobara da irin shiri da ƙarfi, kai dai aka ce Amerika baka buƙatar sharhi. Amma suka fito kawai suka riƙe hannu suna ganin sarautar Ubangiji. An yi duk ƙoƙarin da za a yi, an yi duk ƙoƙarin da za a yi. Report na ƙarshe da na gani, wanda duka-duka wallafa report ɗin bai kai awa 2 ba lokacin da na gan shi kafin na fito. Abinda report ɗin ke cewa har zuwa yanzu inda aka yi gagaruman nasara akan wannan gobarar shine inda aka iya kashe 30%, shine maximum. Akwai wurin da 0% aka iya cimma. Wato duk ƙoƙarin da aka yi ba dare ba rana, aiki ake alama dari sa'a, around the clock, aiki ake ba ji ba gani, amma har yanzu ba a cimma ko 1% na wannan wutar ba. 1% ba a cin masa ba. In ba Allah ba zai wannan aiki? A daidai lokacin da suke ganin sun yi dukkan shiri, kamar yadda Allah ya ce, hatta iza akhazatil ardu zukhrufaha wa zayyanat, gari ya kai gari, gari ya kai gari, birni ya kai birni, duk birnin dan birni in ya je can komawa dan ƙauye yake. California dai shine birni mafi yawan mutane a America, shine birni mafi ƙarfin tattalin arziki a America, domin kashi 13 na ɗarin tattalin arzikin America daga nan yake. Birni na uku daga jihohin America guda 50 mafiya girman ƙasa shine na uku. Ita ce jihar da waɗanda suka fito a cikin America daga wannan jihar suke kallon 'yan sauran jihohi a matsayin 'yan ƙauye. Kamar yadda 'yan Lagos suke a Najeriya, haka 'yan California suke a America. Suke jin sun kai duk wani nau'i na ci gaba wanda ɗan adam yake tunani da wanda baya tunani sun kai shi. Biranen da sun kai matsayin da a birni ɗaya ana jigilar, ana sufuri da jiragen sama daga wani yanki zuwa wani yanki, saboda tsabar kafuwa da ci gaba. Sun kai ƙololuwa na technology, suna sayar da technology nema ga duniya. Duk wani wanda yake jin ya isa a fagen information technology, to nan ne cibiyarsa. Duk wannan ci gaban nasu wanda suna ganin tamkar ma sun hau tudun mun tsira ne, shine abin da Allah ya ce hatta idza akhazatil ardu zukhrufaha din kenan, wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Suna ganin ai kawai ruwa ta sha, irin wannan technology da irin wannan fasahar da irin wannan ci gaba, me kuma zai ba su tsoro? Ataha amruna laylan aw nahara fatahumullahu min haythu lam yahtasibu.
Wa kazafa fi qulubihim ar-ru'b. Yanzu zuwa yanzu ihsa'iyat da aka bayar awa 17 da suka wuce zuwa 18, kaga kusan kwana guda kenan. Hasarar da aka tafka zuwa yanzu, an tafka hasarar da a wannan fa a ƙaryarsu kenan da rufa-rufarsu suka ce an tafka asarar da ta kai dala biliyan 57. Dala biliyan 57, kuɗin da zai iya gina ƙasa kamar Najeriya har a samu ragowa. Manya-manyan kamfanoni a duniya waɗanda saboda ƙarfin da suka yi suna ganin duniyar ma suna gab da su ce za su iya riƙe ta saboda ƙarfinsu. Akwai kamfani ɗaya a California wanda ya mallaki ƙarfin kamfanin, abin da ya mallaka ya fi ƙarfin tattalin arzikin Japan, ƙasa guda, domin ya mallaki abin da ya kai dala tiriliyan 4. Kana da calculator da zai iya buga wannan lissafin? Dala tiriliyan 4. Da Hausa me za ka ce? Ka ce malala gashin tinkiya. Ya mallaki wannan kuɗin. Kamfani ne kwalli ɗaya a California ya mallaki wannan kuɗin da in ka tattara duka duka ƙasashen Afirka gaba ɗaya ba su mallaki rabinsa ba, kai ba su mallaki kwatansa ba. Dukansu kwatan wannan kuɗin ba su mallaka ba. Kamfani ne kwalli ɗaya ya mallaki wannan kuɗin, amma wannan gobarar tana masa barazanar rushewa. Ba za ma su fito su faɗa ba ne, ya rushe. Gobarar babu abin da ta bari, babu abin da ta ƙyale shi. Wannan ba wa'azi ba ne? Akwai wata aya da Allah zai nuna sama da wannan? To shi yasa masu magana suka ce, la tazlimanna iza ma kunta muqtadiran. Ka samu dama, ka samu iko, ka kiyaye kanka. La tazlimanna iza ma kunta muqtadiran, faz-zulmu marta'uhu yufdi ila an-nadami. Tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lam tanami. Ka samu dama da zaka iya taka kowa, ka shafa wa kanka ruwa. Ka samu dama da zaka iya murkushe kowa, ka shafa wa kanka ruwa. Dan idan ka fi kowa ƙarfi, in zaka iya taka kowa, sai ka tuna kai kuma kai ma Allah zai iya taka ka. In zaka iya shafa kowa, to kai ma kuma Allah zai iya shafe ka. Yanzu kaga Allah tabaraka wa ta'ala liyushfi sudura qaumin mu'minin, dan ya kwaranye takaici da damuwar da yawa daga cikin muminai. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙyale su a junansu yanzu. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun. Yanzu a junansu suke ta tsineneniya. An yi ca akan gwamnan California, ai shine ya jawo, ai bai yi abin da ya dace ba, ai kuɗin da ake warewa na agajin gaggawa saboda ya ruɗu yana ganin babu komai ma ya zabtare wani ɓangare na kuɗin ya saka shi a wasu abubuwan daban. Me yasa yayi haka? Yanzu an yi ca a kansa. So sannan kuma September nan da ya wuce 2024 aka yi hira da Donald Trump, mahaukaci da sanda da wuka. Shi kuma ya ce za ma a yanke tallafin da federal government take ba wa jihar California don tunkarar gobarar daji. Dama suna da wannan barazanar tun da su da duniya suka yi imani, da duniya suka yadda. To wannan duniyar ba su yi mata shirin wasa ba. Na rantse da Allah, shirin da suke wa duniya, da muna yi wa lahira makamancinsa, rabinsa, da ba mai shiga wuta a cikinmu. Duniya dai ba wani abu ba sun shirya masa, sun shirya mata kuma da gaske suke. A nan ne za ka tausaya wa ƙasashenmu na yaku dabbobi na Afirka. Mu ba ga duniyar ba, mu ba ga lahirar ba, saboda Allah ya haɗa mu da mugayen shugabanni, matsiyata, marasa mutunci, marasa imani. Ba su shirya ba komai na duniyar mu ba, lahira kuma dama ka san sai dai abin da hali yayi.
Ta biyun babu. Amma su wa'ancan duk abin da suka yi imani, wato shi yasa duk wanda ya kalli Amerikawa da sauran Turawa, babbar addu'ar da zai musu, wa'annan mutane Allah ya fahimtar da su musulunci. Na rantse da Allah, wa'annan mutanen, kaga shirin da suke wa duniya, duk wanda ya musulunta a cikin su ninkin haka yake yi wa lahirarsa sau 100. Ba sa yi da wasa. Sai ya yi wa lahirarsa ninkin haka sau 100. To mu ba nan ɗin ba can. Yanzu wannan gobarar idan ɗaya cikin ɗarinta ya tashi mu a nan gaba ɗaya fa halaka za mu duka, ba mai tsira, mutuwa kawai za a yi. Karbi irin na Amerika su tsaya su zuba wa sarautar Allah ido, ba abin da za a iya. Ba za dai a ce an daina ba, amma yin an san la yujdi nafa'an, ba abin da yake yi, baya wani tasiri. Kawai ikon Allah ke aiki. Gidaje na alfarma mahadi ka rushe, gidaje wanda ake kwaikwayon aljanna wajen gina su, an yi musu dukkan tanadi. Malam, sun zama kamar ba a taɓa yin su ba. Su da kansu suke ɗauko hotunan biranensu da gidajensu da kamfanoninsu da titunansu kafin da bayan. Su da kansu suke ɗaɗɗorawa a Instagram. Su da kansu suke ɗauko hotunan suna nunawa don su nuna girman bala'in da ya same su, don su nuna girman masifar da ta afka musu. Manya-manyan celebrities na duniya wanda suke cikin Hollywood, wanda wannan gobarar ta zo ta yi destroying gidajensu. Wani gidan shi kadai, na rantse da Allah, zai iya gina garuruwa a Najeriya. Gida kwalli ɗaya a Najeriya, in aka kiyasta kuɗinsa, na rantse da Allah garuruwa zai gina ba gari ba. Saboda irin alatun da aka zuba, da irin kuɗin da aka kashe, da location ɗin da aka zaɓa, da irin kuɗin da aka kashe wa location ɗin kafin a shirya shi don gina wannan gidan, da irin abin da aka zuba a cikin gidan. Amma mai gidan yana ji yana gani, haka zai fita da gudu ko takalmi babu don ya tsira da rayuwarsa, kuma yana ji yana gani ya ga gidan nasa ya ƙone. A daidai lokacin da suke ga duk wani shiri na kawaris, duk wani bala'i na bazato, duk wani bala'i na bazata da wanda tunanin ɗan adam ke surantawa da ma wanda tunanin ɗan adam baya surantawa, suna ganin sun shirya masa, in ya zo za su iya tunkararsa. Sai Allah ya bullo musu ta nan, shine fa'atahumullahu min haisu lam yahtasibu. Saboda haka wannan abin da ya faru, inna fi zalika la'aya. Wallahi na rantse da Allah, a cikin haka akwai aya, akwai ayoyi da yawa. Mu fa yanzu a ƙasashenmu lalacewar mu ta kai gobara ta gidaje fa ba ma iya kashewa. Masallacin nan yanzu gobara ta tashi sai dai mu zuwa sarautar Allah ido, ba mu da abin da za mu. Mota za a kawo, motar ba ta da tiyo wanda za a matsa ruwan ya dinga yin sama, sai dai a zo da motar ta zo da ruwa, a buɗe famfo, a zo da bokatai da baho ana ɗiba, a ce da haka za a kashe gobara. Ƙarya nake? Ba shi ne abin da ke faruwa ba? A nan ba na yi huɗu ba lokacin da gobara ta tashi a nan a tsohuwar kasuwa, gidan marigayi Alhaji Hamza ɗan Agalan. Da ido na na ga motar ta zo, tiyo kawai da za a kama a matsa ba zai iya ba, sai dai kawai a buɗe famfo ana ɗiban ruwan abokin. Wannan da ido na na gani. Wannan ya tunzura ni na rubuta huɗu ba a wannan satin, na ce shugabanni su ji tsoron Allah. Na rantse da Allah, allura da aka rasa, allura da aka rasa, daga kansila na wannan ward ɗin zuwa ciyaman na wannan karamar hukumar, zuwa gwamna na wannan jihar, zuwa shugaban ƙasa na wannan ƙasar, sun shiga uku a gaban Allah. Na rantse da Allah, duka ba za su tsira ba, duka ba za su fita ba a gaban Allah. Amma da yake kiran Allah da muke da baki ƙarya muke yi. Da mun yadda da Allah Allah ne, wallahi tallahi ba za mu na wannan zaluncin ba. Yanzu gobarar za ta tashi, kuna gani za ta haɗe rawuka da dukiyoyi, ku je kuna ihun neman ceto, sai a ce motar ma ba mai. Motar tukun da farko ba za ma ta tashi ba, ku je ku nemo mai tukunna.
Idan aka yi kokuwan samo mai a kunna ta, sai a ce to ba ruwa. Ba wai an ɗura ruwan dama ana zaman jiran ko ta kwana ba. Daidai lokacin da a duniya wa'annan motocin ko a ƙauyuka an daina amfani da su inda aka ci gaba. Wasu nau'o'in technology aka fito da su yadda ka san da remote ake control ɗinsu. Kawai za a ce sai kaga ya tashi kamar lale kobo, ya zo daidai inda abin yake, ya dinga fesa masa gas na kashe gobara. Gashi nan muna kallo. Kuma arzikin da Allah ya bamu za a iya samar da wannan a kowace anguwa. Amma wani shi kadai zai wawashe wannan kuɗin, ya ebi karuwai, ya je ya gudu hotel ya kwanta, kuma ya fito ya ce Allah gaske ne, ya ce ya yadda alkiyama za ta tsaya, ya ce ya yadda da kwanciyar kabari, ya yadda da tambayoyin Munkar da Nakir. Kalla wa alhu kalla. Wallahi ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. To wannan abin da ya faru ba ƙaramin wa'azi ba ne. Duk mai imani wannan waƙi'a ta Amerika sai ta ƙara masa imani. In baka san Allah ba, to ya kamata ka fara karatun sanin Allah sakamakon wannan waƙi'ar da take faruwa, don har yanzu faruwa take. Tunda kamar yadda na gaya muku, maganar da ake yi a wasu wuraren ma bai wuce har yanzu ana 0%, har yanzu ba a cimma ko 1 cikin 100 ba tukunna. Saboda haka wannan kamar yadda da bakin shugaban ƙasar Amerika, da bakinsa Joe Biden, wanda kwanaki suka rage masa, da bakinsa yake gaya wa duniya wannan gobarar ita ce mafi muni a tarihin California, ba su taɓa ganin irinta ba. Kuma dan Allah ya nuna shi Allah ne, sai ya kawo ta da sanyi. Galibin gobarar dajin da ake samu a lokacin zafi ne, in yanayi ya ɗumama ya ɗumama, amma yanzu ana tsaka da hunturin sanyi. Dan Allah ya nuna inna Allah ala kulli shay'in qadir, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, sai ya kawo shi cikin sanyi. Saboda haka lalle a cikin haka akwai aya. Muna roƙon Allah ya sa mu cikin masu wa'aztuwa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa mu daga cikin masu wa'azantuwa. Allah ya ba mu ikon mu tuba kafin ya kama mu. Allah ka ba mu ikon tuba kafin kamunka. Allah ka ba mu ikon tuba kafin kamunka. Abin da suka shafe fiye da shekara suna yi na lugudan wuta da hasarar rawuka da rushe gidajen mutane a yankunan Gabas ta Tsakiya, Allah ya musu shi a cikin awanni. Fa'tabiru ya ulil absar, fa'tabiru ya ulil absar. Saboda haka a cikin haka akwai izina, akwai aya. Muna roƙon Allah ya samu daga cikin masu ɗaukan izina, Allah ya samu daga cikin masu wa'azantuwa.